بين يديك السيف والقلم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Za mu tattauna akan rukunan ɗaurin aure guda biyar. Aure baya inganta ya zama tabbatacce a shari'ar Musulunci sai an samu rukunai da sharuɗa guda biyar. Na ɗaya shine al'ijabu wal ƙabul, wato ina nema a ce an baka. Wannan shine rukuni babba daga cikin rukunin ɗaurin aure. Ko me aka yi a wajen ɗaurin aure, in dai ba a yi wannan ba, to aure fa bai ɗauru ba. So da haka wannan siga da ake cewa ina neman auren ‘yarka wance, ko ina neman auren abin wakilcinka wacce, shi kuma ya ce na amince na aura maka idan shi ya zo da kansa, ko na amince na aura masa, shi kuma ya ce na amince na karɓa masa. Wannan rukunin shine babban rukuni wanda idan an rasa shi to aure bai ma ɗauru ba kwata-kwata. Don haka a lura da kyau in an zo ɗaurin aure, a tsaya a yi siga tukunna, kuma a yi siga yadda take zuwa, cewa wasu ce ina neman iri, sai a ce an baka iri. Iri kalma ce mai faɗi, zai iya shigar da abubuwa da dama. Ko ka ce ina neman auren ‘yarka, shi ma ‘yar ta iya tana da yawa. Ko da a ce ma ‘yar misali yana da ‘ya'ya da yawa, dole a faɗi wani abu da zai tantance wacce aka zo neman aure. Misali yana da ‘ya'ya guda biyu, da Aisha da Aisha, sai ya zama ɗaya baƙa ce ɗaya fara. To dole a ce ina neman auren ‘yarka Aisha baƙar ko farar ko kuma mai kala kaza ko mai kama kaza. Wani abu dai da za a tantance ta da shi a san cewa ga wacce aka bayar, kuma ga shi ya bayar da auren wancan ne, shi kuma wanda yake ya shi ya zo karɓa da kansa ya ce na karɓa, ko kuma ya ce an karɓa masa. Wannan shine rukuni na farko, wato al'ijabu wal qabul, wato a ce na baka ka ce na karɓa. Abu na biyu shine sadaki. Bayan an faɗi siga ta neman aure da bayarwa, abu na biyu da yake inganta aure shine a ba da sadaki ko a ambaci sadaki. Sadaki zai iya zama ta siga uku. Za a iya kawo sadaki tun kafin ranar ɗaurin aure, kuma za a iya kawo sadaki a ranar ɗaurin aure, sannan za a iya ɗaura aure daga baya a kawo sadaki. Ma'ana a lokacin ba a ambaci sadakin ba, ko kuma an ambace shi a matsayin za a bayar daga baya. Sannan sadaki zai iya zama kuɗi, tsabar kuɗi, a kawo tsabar kuɗi a bayar. Sannan sadaki zai iya zama wato wani abu mai daraja, kama a ce an ba ta gida, ko an ba ta fili, ko an ba ta mota, ko an ba ta gwal, wani abu dai mai tsada ko mai kima, ana iya yin sadaki da shi. Sannan ana iya sadaki ma da amfani, kama a ce misali sadakinta shine za a koya mata Alkur'ani izu 60 ta haddace, ko sadakinta shine za a ɗauki nauyinta ta yi digiri, ta yi masters, ta PhD, shine a bakacin sadakinta. Ko kuma sadakinta shine za a wato yi mata wani abu wanda za ta amfana da shi ta ɓangaren iliminta ko ta ɓangaren rayuwarta. Duk wannan zai iya zama wato sadaki. Mun ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da yake neman aure, ai mahaifin yarinyar caye, ina son aura maka ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nawa guda biyu, bisa za ka yi min kiwo na shekara 8. Idan ka cika shekara 10, wannan daga gare ka ne, ba na nufin in takura maka. Kuma a hadisi ya zo cewa Annabi Musa ya yi kiwo ne na tsawon shekara wato 10 a bakacin wannan aure da ya yi a ƙasar Madiyana. To kun ga ashe kenan sadaki zai iya zama wato wani aiki da za ka yi mata ko ka yi wa mahaifinta ya zama shine a bakacin sadaki. Kuma sadakin nan shine wato muhimmi daga cikin abin da ake son a gabatar da shi a lokacin ɗaurin aure. Sannan an yi siga an ba da sadaki, kuma an yi an ga wali. Wala nikaha illa bi waliyin. Waliyin mace shine mahaifinta ko ɗanta da ta haifa wanda ya kai shekarun da zai iya ba da aure, shi ma zai iya ba da aurenta, ko shaƙiƙinta ko li'abinta ko ‘ya'yansu, ko kuma ɗan uwan mahaifinta, ɗan uwan mahaifinta da suke uba ɗaya ko uwa ɗaya, ko ‘ya'yan 'Yan uwan mahaifan nan nata suke uwa ɗaya ko uba ɗaya, duka waɗannan za su iya zama waliyanta. Dukkan asibai ɗin nan za su iya zama waliyai da za su iya ɗaurawa wato mace aure. Hakanan kuma akwai shaidu waɗanda su ne za su shaida cewa mu a gabanmu aka ɗaura auren nan, wanda mafi ƙarancinsu mutum biyu in suka zo ɗaurin aure. Wannan gayya da muke yi a su zo ɗaurin aure al'ada ce. Shi aure asali mutum biyu ake so su zo, bayan mai karɓa da mai bayarwa, aƙalla mutum biyu a gaya musu, ko da ba sa gurin aka ɗaura auren, to a gaya musu cewa an ɗaura aure. Shi ake kira ishad da ilan. Ishad a kafa shaida, ilan kuma a sanar wa duniya an yi aure, domin ba za a yi aure a sirrance a ce an yi shi a ɓoye ba wanda ya shina ba. Aure ya fi ƙarfin abin da za a ɓoye shi. Abu ne na farin ciki, abu ne na raya sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, babu dalilin da zai sa a ɓoye shi. To matsala takan taso a kan sadaki. Malamai sun karkasa inda mace take cin sadaki gaba ɗaya, da inda take cin rabin sadaki, da kuma inda gaba ɗaya ma ake hara ta sadakin gaba ɗaya. Akwai matsaloli guda huɗu waɗanda suke jawowa a hana mace sadaki gaba ɗaya. Waɗannan matsaloli guda huɗu kuma sun shafi kansa ita matan ne akan kanta. Na ɗaya shine bayan an ɗaura aure sai aka gano cewa matar ta ɓoye wani aibi, kamar tana da kuturta ko tana da hauka ko tana da wani ciwo wanda yake ba zai iya ba da dama ta ci gaba da zaman aure ba, kuma ta ɓoye ba a sani ba. To wannan zai iya sa a fasa aure ko ba za a bata sadaki ko kwabo ba, tunda an yi auren ko ba a tare ba, sai ya zama ba za a bata komai ba. Sannan na biyu, mace ce ta yi aure, duk ita ba musulma ba ce, mijinta ba musulmi ba ne, sai suka yi aure a wancan addinin nasu. Bayan sun yi auren kuma kafin ta tare sai ta musulunta. To kasancewan ta musulunta kafin ta tare, yanzu ba matarsa ba ce, tunda musulunci ya raba, to ba za a bata komai ba a wannan matsalar. Haka kuma na uku, sai bayan an ɗaura aure tana musulma yana musulmi, kafin ta tare sai ta yi ridda, ta fita daga addinin musulunci. To shikenan ba za a bata ko kwabo na sadaki ba, saboda ta fita daga addinin musulunci, yanzu ba matarsa ba ce. Ko bayan an ɗaura aure kafin ta tare sai ta ce ita gaskiya ta ma fasa auren kawai, ita yanzu kawai a yi mata kul'i. To a nan ba za a bata komai na sadaki ba. A waɗannan matsaloli guda huɗu, inda aka fasa aure saboda an gano wani aibi na hauka ko na kuturta ko na wani ciwo da ta ɓoye, inda kuma wato wanda ya aure ta ba addinin musulunci suka yi auren ba, sai bayan kuma an ɗaura auren kafin ta tare sai ta musulunta, ko kuma an ɗaura auren tana musulmi yana musulma, kafin ta tare sai ta yi ridda ta fita daga addinin musulunci, ko bayan an ɗaura auren kafin ta tare sai ta ce ita sam kawai ma ta fasa auren. To a waɗannan matsaloli guda huɗu ba za a ba ta komai na sadaki ba. Sai ko matsaloli guda huɗu inda take cin, ko matsaloli guda biyar inda ake bata wato rabin a sadaki. Na farko shine bayan an ɗaura aure kafin ta tare sai mijin ya ce ya sake ta. To tunda ya sake ta kafin ta tare, ta cancanci a bata wato rabin sadaki. Ko kuma su ba musulmi ba ne su biyu, sai ya zama kuma bayan wato sun yi auren shi mijin sai ya musulunta. To tunda ya musulunta, ita kuma ba musulma bace, kuma gashi ba ahlul kitabu bace, to auren ya riga ya warware, sai a bata rabin sadaki. Ko kuma shi mijin bayan an ɗaura aure tana musulmi yana musulma sai ya ridda ya fita daga addinin musulunci, to sai a bata rabin sadaki. Ko kuma bayi ne, dukkansu bayi ne su biyun, sai ko bayan an ɗaura aure kafin su tare sai Allah yawa mata arziki sai ta siyi mijin, ko kuma shi sai su yi matar. To tunda ɗaya zama mallakar ɗaya, yanzu sai a ba da rabin sadaki, aure ya tashi daga aiki. Ko kuma wato sai kawai ta ce, sai ya ce shi ya fasa auren kawai, shi ya fasa auren kawai. Tunda ya ce ya fasa aure, to duk da haka sai a bata rabin sadaki. Ko kuma aka gano yana da wani aibi, sakamakon aibin sai aka ce to an fasa auren, to wannan shi ma za a bata rabin sadaki. A waɗannan matsaloli guda biyar mace ta cancanci a bata rabin sadaki. Sai inda take cin sadaki gaba ɗaya shine na farko, inda an ɗaura aure kafin su tare sai mijin ya rasu. To a nan duk da bata tare ba a matsayin matarsa, amma dai an riga an ɗaura aure, to a nan ta cancanci a bata sadakinta cikakke, sannan kuma ta yi takaba, kuma a bata gado. Hakanan ko bayan an ɗaura auren sai mu'amala aure ta shiga tsakaninsu, To a nan ma ta cancanci a bata sadaki ga baki ɗaya domin ta zama a matsayin matarsa. To waɗannan su ne mas'aloli guda huɗu, ga guda biyar, ga kuma guda biyu, mas'ala 11 inda mace take cancantan a bata sadaki duka, da inda take cancantan a bata rabin sadaki, da kuma inda take cancantan ba za a bata sadaki ga baki ɗaya ba, wanda shine mas'ala ta sadaki. Kuma ko da mutum zai ce a ɗaura masa aure bashi da mace, bayan an ɗaura auren sai kuma bai bata sadakin ba har shekaru, har ma ya rasu, to kafin a raba gado sai an fitan mata da wannan sadakin, domin tana bin sa bashin sadaki da bai bata ba. Dan Allah ta'ala ce wa atun nisa a saduqatihinna nihila, ku ba wa mata sadakin su wajibi. Kuma sadakin nan ba haƙƙin uba ba ne, haƙƙin matar da aka aura ne. Ita ya cancanta a bata sadakinta don haƙƙinta ne. Ko da uba ya ari sadakin mace ya yi amfani da shi, in dai baban masa ta ba, ya kamata a biya ta sadakinta, ita ma ta ci moriyar wannan sadaki da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara a matsayin nata ne. To nan za mu tsaya, sai a shiri na gaba. Wassalamu alaikum.
ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي.